Kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu tattauna da baƙonmu na wannan mako, masani a ɓangaren harkar kayan noma da magungunanta. To ranka ya daɗe, jama'a masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, kamar yadda ka faɗa, sunana Shehu Muhammad Tudun Wada.
Na'am.
Sunan garin Tudun Wada Ɗan Kadai ke cikin jihar Kano. Na yi makarantar firamare a Tudun Wada, na gama a Dawakin Tofa. Na yi sakandare a Dawakin Tofa, matakin karatu kenan. Na yi kwalejin shiga ko horar da malaman gona ta Kadawa. Sannan na yi diploma a kan harkar gona a Zuru, wacce take kimiyya a jami'a ce yanzu da ke Kebbi State. Bayan haka na wuce na yi digiri na na farko a ABU Kabba Campus. ABU da take da campus a Kabba, Kogi State. Bayan na gama digiri na na farko, bayan bautar ƙasa, na koma kuma BUK, na yi PGD, na yi Masters in Public Policy and Administration. Dama duk wannan karatuka na tafi ne ta ɓangaren aikin da nake yi a ƙarƙashin hukumar ma'aikatar gona da raya karkara ta NADA, wacce take jihar Kano. Ita ɗauki nauyi na ne wannan karatukan gaba ɗaya, kuma ita ne wa aiki har tsawon shekara 35, wanda bara cikin watan 8 Allah ya sa na sauka daga aiki na lafiya na gama. Ina cikin aikin NADA, dama kamar yadda ka sani a rayuwa haka ba ka tsayawa guri ɗaya. Nakan ɗan yi buge-buge na harkar rayuwa, na tsunduma harkar magani. Na fara harkar magani gaskiya tun na farkon kaiwa, ina farkon ƙaramin malamin gona lokacin da ina aiki a Kura, garin Kura. Ba na mantawa lokacin abin da ake sayar da katan ɗin magani ₦20. Galan huɗu, kowane galan lita 5, guda huɗu naira biyar biyar, ₦20 ake sayar da galan, ake sayar da katan ɗaya. Nake saya in sayar da shi ₦22.
Na'am.
Tun daga lokacin kusan har zuwa yanzu, gaskiya alhamdulillah zan ce magani, na san harkar magani kuma ina cikin harkar magani har zuwa yanzu da muke magana da kai.
Na'am.
Ina cikin aikin a wata shekara ta 2018, Allah ya kawo wani Chinese ya zo yana neman, ko kuma aka yi masa inkiya da ni dai, ya zo ya nemi, ya zo takanas can daga China ya zo ya same ni, muka haɗu a Chinese Hotel a nan cikin Kano. Ya ce ya zo ne da Allah yana son, ya zo da kamfani na magani yana son riƙe masa shi, amma shi bai san kowa ba. Ni na sani, ni ya sani, ni aka ba shi contact ɗina daga Lagos. Domin sai ya ce ni to ya zo da magunguna kala kala, sai na ce to gaskiya ne ka zo da magani, amma Lagos ana cibiya ce ta kasuwanci ta kowane amfani. Amma Lagos ba a noma. Idan kana son dama maganin ka ya karɓu ko ina kake sai ka zo arewa. Arewan nan kuma musamman Kano. Daga Kano ake shigowa ake fitar da duk wani amfani da ake shigo da shi. To alhamdulillah a wannan lokaci ya mun interview da zai mun ta ɗauka aiki, kuma take ce ni ya ɗauke ni aiki. Saboda haka da na ce shi to ina da aikin gwamnati a tare da ni. Saboda haka aikinka ba zai cika 100% tare da ni ba. Domin kada in bijirewa inda na faro da shi. Sai na ce sai dai in baka kwana 2 a cikin ranakun aikina, shine Asabar da Lahadi. To na alƙawarin Allah da zan maka wannan, tunda dama wannan hutu ne gwamnati ta bayar na ma'aikata. To ni zan yi amfani da wannan hutun domin yi maka aiki har lokacin da na samu kaina ko kuma muka daidaita da ma'aikatata ta bani izini ko kuma na samu hurumin da zan iya maka wani abu. To kuma haka ya yarda muka fara da shi. Kusan alhamdulillah da lokacin da ya kawo magungunan na ce shi to akwai al'adata ta malamin gona da na sani wanda na fara da shi nake yi kuma shine duk wani abu da zaka bani a matsayin magani to ba zan sai da shi ba, ba zan ma yi maganar tallansa ba sai na kai wa manomi ya gwada, ya tabbatar da cewar sahihi ne, ya aminta kuma kai abin da ka zo da shi domin ya yi aikinsa da shi, ya yi aikin kuma an sami biyan buƙata. To daga nan ne zan fara turanci. To haka Allah ya ake kai lamunce, na ɗauki magungunan nan ya kawo min katan ɗaya, na je da shi, na je da shi Kura, na je da shi Ciromawa, na je da shi garuruka da yawa ko ina can ƙauyukan mu, duk na ba da maganin nan kyauta, aka gwaggwada shi, aka tabbatar da sahihancinsa da ingancinsa kamar yadda ya faɗa, babu wani abu.
Na'am.
To daga nan na sake karɓa, Na sake karɓa, aƙalla dai sai na yi wajen karɓa sau wajen biyar ko sama da haka. Na aka gwada maganin nan ko ina, kusan duk yankin da na sani a nan a ƙananan hukumomi na Kano State muka rarraba, muka tabbatar da sahihancin kan cewa maganin nan ya karɓu kuma ya inganci kai. Daga nan muka zo muka zauna da shi kan teburin cewa to ya za a yi harkar magani. To alhamdulillah, abin da ya ban sha'awa da shi a nan shine cewa ce da ni na farko abin da ya fara faɗa min shine cewa to su fa maganin wannan magungunan wannan kamfanin na Hanzu Agrochemicals da ya zo da shi, shi fa magungunansa duka international standard ne. Ina son a sayar da su a matsayin international standard ko a'a ya koma ya je ya mana Nigerian standard ɗan Kano kamar yadda ya ga mutanen mu suna zuwa su yi. Sai na ce gaskiya ni dai a ra'ayina na fi son ka bar shi a international standard, yadda duk zai zama maganin mu zai zama 'yan matan gaya. Ga kyau ga kuɗi ko amma ba arha a ce ba aiki ba.
To ranka daɗe. To ranka daɗe.
To wallahi haka muka yi.
To za mu so a ɗan yi wa masu kallo da sauraro bayani akan shi international standard ɗin da shi.
International standard da national standard bambancin su ɗaya ne. Idan ka je China ko kuma sauran ƙasashen duniya da suke yin wannan irin wannan abubuwa na magani, idan ka je za ka ce kana son a yi maka standard ɗin ƙasar ka ne. Misali mu a nan ƙasar kamar a nan Kano da muke tare da ku, ai mafi yawancin al'adar mu ce kan cewa dukkan mutanen mu saboda yanayin tattalin arziki mun fi son arha, ko ba gaskiya ba ne? Eh, abin da za a sayar 3,000 wani ta zai taya maka zai da 700 ko 1,000 ko 1,200. To wannan ita ce arha. To wannan irin wannan international standard ɗin, national standard ɗin shine ake cewa national standard, daidai ƙasar, tattalin arzikin ƙasa. Sai a yi aka zo a Najeriya yanzu aka ce mana maganin 5,000, to ba za mu iya siya ba, amma aka yi mana maganin 1,500, to in Allah da sai ga an siya ya shiga cikin kasuwa lafiya lau. To sai na buƙaci shi kuma international standard maganin irin wanda muke da irin wanda ya zo da shi ɗin, duk ƙasashen da yake hulɗa da su to irin su iri ɗaya ne, ruwan iri ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. Abin da yake bambanta mu kawai shine NAFDAC registration, ma'ana takardar take jikin magani ita ke bambanta. Wannan na ƙasar Najeriya ne, wannan na Kenya ne, wannan na Mozambique ne, wannan na Tanzania ne, iya ƙasa kowace ƙasa da take nata daban. To wannan shine bambancin international standard da national standard.
Na'am.
An fahimce ni ai?
An fahimta.
Masha Allah.
To ranka daɗe, za mu so a ɗan yi wa masu kallo da saurare bayani akan shi kansa irin magungunan, yaya ake gudanar da amfani da su wajen ingantuwar noman al'umma.
To alhamdulillah, game da ka faɗa tana ni dama da na faɗa muku cewa ruhi na ɓangaren malamin gona na taso, saboda haka daidai gwargwado Allah ya fahimtar da ni ko kuma na san abubuwa da yawa akan harkar gona, kuma baya da bayan haka ni kaina manomi ne. Ina yin noman nan daidai gwargwado kamar da abin da zan iya yi. So bayan mun yi wannan yarjejeniya da shi ogana kan cewar ga yadda magani zai kasance, kuma na zaɓi international standard ɗin, mun fara kasuwanci. Kuma muka fara kasuwancin sai da magungunan nan kuma suka karɓu. A halin yanzu kaga aƙalla mun kai shekara ta 7 kenan a cikin harkar. To yadda muke yi shine, na farko ko dila ko daga manomi kai ake farawa zuwa agro dealer mai sayarwa, kamar mai sayarwa kenan jimilla a kasuwa, ko zuwa kuma manya-manyan diloli wanda za su saya su jibge a cikin store ɗinsu ko warehouse ɗinsu su sayarwa da ƙananan diloli. Wannan tsarin da ake yi kenan. Muna da magunguna kala-kala a nan. Misali a wannan Hanzu Agrochemicals ɗin za ka gani, misali in ka duba nan gefe akwai banner, za ku iya haska ta, za ku ga yawan kallukan magungunan da muke da su. Kowanne zan iya faɗa kowanne da amfaninsa da kuma yanayin yadda ake amfani da shi, saboda manoman mu su sani, su san kuma ya yake. Na farko dai a gane logon mu shine ja da fari, kuma Hanzu Agrochemicals International shine HAI. Hanzu Agrochemicals International shine sunan kamfanin mu. Hanzu Agrochemicals International. To wannan shine actual logo ɗinmu. Sannan a yanzu haka muna da magunguna aƙalla kala wajen 30 da wani abu. Wanda da kaɗan daga cikinsu wanda muka fi shahara ko ya fi suna a kamfaninmu shine Weed All. Weed All kamar glyphosate ne. Glyphosate kuma shine amma Hausawa suke ce masa ko manoma suke ce masa condemn, ma'ana wanda yake ci hajijiya. To glyphosate ɗinmu gaskiya ya zo yana da ƙarfi sosai, don kusan 480 ne shine sinadarin, yawan sinadarin da aka yi da shi 480 ne, 480. Saɓanin wasu da suke 300, 320, 200, 100, wasu ma ƙasa da haka. To wannan yasa namu yake da ƙarfi. Sannan kuma tunda namu ya zo muka yi breaking ɗin, muka karya lagon cewar wai shi wannan magani da ake cewa mai ci hajijiya sai ya yi sati 2, a'a, dama ba a da manomi san shi kenan. To mutum namu ya zo gaskiya idan da ka fesa shi kwana 5 muka baka, insha Allahu ta'ala in dai bai ci ciyawa kwana 5 ba za mu iya mayar maka da kuɗinka. A cikin kwana 5 yake cinye kowace ciyawa ce ya kurmushe ta gaba ɗaya. Saboda haka wannan Mun san mun ciri tuta a wannan, kuma in Allah ya yarda ba gara ba zago, mun san manomanmu suna jin daɗi da shi. Akwai na ruwansa lita 1, akwai na ruwansa mil 200, akwai hodarsa giram 100. Duka waɗannan is available, muna da shi. Na biyu, akwai maganin da ya zo daga baya, shi kuma muke ce masa maguguma. Shi kuma manoma masara suke amfani da shi. Maguguma magani ne namu mai ƙarfi sosai, wanda in dai za ka yi amfani da shi sau ɗaya ake amfani da shi a cikin zangon noma ɗaya, season kenan. Sannan kuma ba sai an maimaita shi ba. Sannan ni na laƙaba masa, nake ce masa baya huta. Baya huta saboda in dai za ka yi amfani da shi maguguma ba maganar noma a masara. Amma gonar da aka shuka masara ita kaɗai, banda a tare da an haɗa da ko dawa ko gero ko wani abu ba. An fahimta ai? Saboda manoman mu yawanci kamar nan arewaci, rashin ɗan yin tattalin arzikin mu yakan sa mu haɗa wannan da wannan da wannan. To a guri ɗaya. To guraren da aka samu kai ake noma irin mai yawa haka na masara guri ɗaya, kamar inda ya shafi eriyoyinmu, abin da ya zo ya samu naka yi Kaduna State dai ɓangaren su inda ake noman sosai na masarar, to mafi yawanci duka sun san maganin kuma suna amfani da shi 100% ba tare da tashin hankali ba. Shi maguguma ana fesa shi ne sau ɗaya, kuma ana amfani da gwangwani ɗaya na madara a gurin feshi, wanda kowace komai girman ciyawa zai iya kashe ta insha Allah ba tare da matsala ba. A irin wannan tsari namu, wannan kamfanin mun yi tsari tun da na shiga cewa kowane amfani za mu yi masa maganin sa daban. To haka muka bi ake yi. Bayan na masara muna da na gyaɗa, bayan na gyaɗa muna da na waken soya, bayan na waken soya muna da na farin wake, bayan na farin wake muna da na shinkafa, bayan na shinkafa muna da na auduga. Duk yawanci muna da magunguna kala kala ta amfanuka duk da muke da su a nan arewa mafi yawanci muna da wanda yake na riɗi, muna da ƙananan amfani, muna da na duɓe na shinkafa, ga su nan dai da hoda, maganin kuturu da maganin ƙwari, duka muna da su masu ƙarfi masu inganci, wanda in Allah ya so da in dai mutum ya fesa sau ɗaya, to in Allah ya yarda zai dawo gurin mu.
Na'am.
Wannan shine taken mu dama, sai an gwada akan san na ƙwarai.
To ranka ya daɗe, duba da yadda magungunan ku suka bazu a cikin kasuwa a duk garin nan da sauran garuruwa, shin wane jan hankali za a yi da su manoma wajen gudanar da aiki da su magungunan naku wajen harkar noma?
Alhamdulillah, kamar yadda nake na sha faɗa shine babban abin da muke so manoman mu su kula da shi na farko shine sahihancin magani. Gaskiya Allah ya sani akwai ɓata gari da yawa a cikin harkar magani. Akwai wanda suke fakewa, suke zuwa su ɗebi magani mai kyau su je su koma su yanka shi su yi na jabu, su sayarwa da mutane na jabu. Kuma ba komai ne yake kawo yawan yin na jabun nan ba shine san arha. San arha a wajen mutanen mu ita ke kawo wannan matsalar. Saboda za ka zo a ce da kai magani 1,000, ka ce kai na 800 kake ko na 600 kake nema ko 400. To wannan ta kawo dole in mai yankawa ko mai jabi ya zo ya same ka dama, to irin ka yake nema. Saboda kawai sai ya tafi da kai ya baka, shikenan. To san arha ita ke kawo wannan. Saboda haka manoman su kula sosai, a daina bin arha, a rinƙa bin sahihancin magani, a sayi magani kuma inda ya kamata. Sannan kuma alhamdulillah muna da malaman gona duka faɗin jihar Kano. Jihar ga Najeriya kaf gaba ɗaya babu inda ba jihar da take da malamin gona da yake aiki kamar jihar Kano. Saboda haka muna da malaman gona a kusan duk local government 44 na jihar Kano. Manomi ya ƙoƙari ya waye, ya tuntuɓi malamin gona wani ya ba shi shawara wanda magani ya kamata ya saya don buƙatarsa. Idan ya samu wannan, alhamdulillah. Sannan na gaba shine duk da mutum zai yi ya san a wajen wa ma zai sayi maganin. In ka zo kasuwa kar ka je idon ka ya rufe, ka je ko wajen waye kawai ka je ka sayi magani, a'a. Ko a garinku ne, bayan shawarar da aka baka, nemi wani dilan da yake da ƙarfi, dilan da ya san meye magani ya faɗa maka. Sannan na ƙarshe kuma shine in baka san abin da yake yi ba ko baka san yadda za ka yi amfani da shi ba, ka tambaya. Domin makaho baya jan makaho, dole sai da ɗan jagora. Saboda haka in mai magani ya faɗa maka falillahi alhamdu, in bai sani ba duba ƙarƙashin lita akwai lambobin waya. Kamar yadda maganin mu na kamfanin mu duka ƙarƙashin lita gaba ɗaya kowanne na san akwai lambar waya ta. Kana tambaya kuma mu uku ne ko mu huɗu a cikin wanda aka sa lambobin waya, lambobin da suke jiki. Akwai ni, akwai abokin aiki na Wisdom da yake kula da kudancin ƙasa, akwai kuma wannan Zakariya M Nasir da ya shigo, mataimakina da yake kula da nan Kano kenan. Sannan akwai su kenan, da akwai Michael. Shi kuma wani Michael shi ma wancan a nan Abuja yake, shi ma zaune a head office ɗinmu. To duk wannan musamman Michael dai yana jin mu duk uku muna jin Hausa. Mutum ɗaya ne kawai, Wisdom shi ne kawai baya jin Hausa a cikin mu. Da yake Inyamuri ne. To amma duk wanda ka tambaya da Hausa, duk wanda ka tambaya ga sai an magani kaza ko a guri kaza ya za ka yi amfani da shi ko kuma an samu matsala ko duk dai abin da ya faru dai, to dama mun yi shi ne domin customer care. Saboda haka duk abin da ka tambaya mu kuma a shirye muke 24 hours in Allah ya yarda, duk lokacin da ka buga waya za mu ɗaga, za mu baka amsar da ta kamata domin saitin ko kuma daidaita al'amarin harkar kasuwancin mu.
Na'am. To ranka ya daɗe, duba da yadda abubuwa suke gudana Na za a yi a tuntuɓe ku wajen samun shi irin magungunan da ake siyarwa? Sakamakon cewar misali idan da lambar waya da ka faɗa a jiki, idan ana neman inda za a samu magungunan, ina da ina ya kamata a je a faɗin jihar nan?
To alhamdulillah, kamar na faɗa dai, mu nan kusan abun alfaharinmu ne. Kusan dai gaskiya duk ƙananan hukumomin da suke jihar Kano kusan daidai gurin da za a gaba mu da dila ko wakili da yake sayar da magani. Haka muka tsara kuma duk Najeriya gaba ɗaya, duk jihohi 36 ba inda ba mu da sales rep, ma'ana wakilin kamfani da yake hulɗa da muke hulɗa da shi. Saboda haka da a nan jihar Kano mutum kai tsaye ko ya zo nan ofis ɗinmu da yake nan, nan head office ɗinmu kenan, nan branch regional office ɗinmu kenan nan da yake Wailari cikin ƙaramar hukumar Kumbotso, ko kuma mutum ya shiga sabon kasuwar Sabon Gari, ko kuma duk ƙananan hukumomi da ka zagaya, ba sai na kira suna ba, duk inda ka je ka ce kayan Hanzu Agrochemical kake so, insha Allah ta'ala za a baka, kuma za ka same su, kuma za ka samu ƙarin bayani daidai yadda ya kamata a faɗa. A nan ɓangare idan an zo nan, ko kuma in ba a zo ba ma waya za a yi. Lambobin waya biyu nake amfani da su a harkar wannan kasuwancin magani. Akwai 08036354035. Akwai 08082374237. Sannan kuma akwai ta shi abokin aiki na yau Muhammad Nasir, shi ma 08037562113. Yau Muhammad Nasir. Shi ne mataimaki na wanda muke hulɗa da shi a nan kai tsaye. So duk daga cikin wannan wayoyin da aka tambaya, in Allah da kuwa aka buga, za mu ba da ƙarin bayani sosai yadda ake buƙata, sannan kuma za a same mu. In ma kana wani gurin ne kake neman kayan namu, kana tambayar mu, za mu faɗa maka cewa je ka gurin wane kaza ko Alhaji kaza, ka je in Allah ya yarda za ka samu kayan mu.
Na'am. To yanzu
Da nake faɗa shi ne kan cewar manomanmu sai sun daɗa wayewa, saboda noma dai yanzu ba ƙashin yarwa ba ne. Noma yanzu ya zama gidan kowa akwai, in ma baka yi ba dai to akwai matsala. Inda dai inda aka je aka dawo sai an ci. To babban abin da muke so shi ne kan cewar mutanen mu su waye da harkar zamani. Allah ya kama zamani, Allah shi ne zamani, kuma dole ka bi harkar ka zauna lafiya. To zamanin nan abin da muke buƙata shi ne kan cewar duk manomi da ya kwana ya tashi ya san kan cewar fa an daɗe da barin cewar gargajiya, sai an yi abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi. Allah ya kama zamanin da za mu zo a mai noma mai ɗan ƙanƙanin guri da babban guri, ka yi amfani da magani ko ka yi amfani da sabon surukun tsarin aikin gona ka cimma nasara. Inda gurin da kake samun buhu 4, buƙatar mu shine muga ka koma samun buhu 10. Inda kake samun buhu 10, a ce ka koma samun buhu 30. Na farko, amfani da irikan zamani, irika masu kyau. Duk irikan da muke hulɗa da su, ake noma da su a faɗin kewayen arewacin Najeriya, babu wanda babu da shi, babu da zamanin zamaninsa. Kowanne akwai ingantacce. To in bayan ka bi wannan, sannan ka san tsarin aikin shi kansa, noma nawa za ka yi, huɗa nawa za ka yi, maimai nawa za ka yi, magani nawa za ka fesa, sau nawa za ka fesa magani, wani irin magani ya kamata ka fesa. Wannan shine tsarin da ya kamata a fi duk wani ka ci riba. Mu buƙatar mu ko da yaushe abin da aka koyar da mu shine ko abin da muke da koya manoma a tsarin noma, ka kashe kaɗan ne ka samu da yawa, haka ake so. Ba wai ka kashe da yawa ka samu da yawa ba, a'a, wannan lissafin bai haɗu ba. In ka kashe kaɗan ka samu da yawa, to ka fi sha'awar abin, wani ma ya fi sha'awa ya ce ga kai ya ake yi domin ya shigo ya yi. Ina fata an fahimce ni. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa. Da ba ku kana da tambaya nan ƙara gaba.
Na'am, to ranka ya daɗe, wannan lambobin waya da ka bayar, idan mutum yana da sha'awar yin noma, ta wannan wayar zai same ku don a ba shi shawarwari ga yanda zai
Insha Allah duk abin da kake so ka noma, in dai a arewacin Najeriya ne a nan, Allah ya yarda in ka tuntuɓe ni, insha Allah ta'ala zan ɗan haska maka wasu abubuwan. Ko da ban san komai ba, ban ce na san komai ba, amma dai zan haska maka wasu abubuwan. Domin abin da na karanta kenan, crop production.
To ai duba da yadda ake ganin al'umma suna ganin kamar yanzu a nan haka kai ne fitacce wanda aka fi sani akan irin wannan ɓangarori na harkar sayar da kayan noma da yadda ake gudanar da harkar noma.
Alhamdulillah, haka ne. So kamar na faɗa, in Allah da ya kira waya, insha Allah ta'ala, ko a zo ko a kira waya ko a ziyarci ofisin mu kai tsaye. In Allah da duk wanda mutum ya ba mu ba mu da matsala in Allah ya yarda. Muna nan kowane lokaci. Ba abin da muke so mutum zai zo kawai ya ba mu lokaci cewa zan zo rana kaza, shikenan. Za mu ba shi lokaci mu zo mu zauna da shi mu masa bayani da ya kamata in Allah ya yarda. In ma gona yake buƙata, za mu je gonarsa ko mu gani abin da yake damunsa, mu ba shi shawara, ko kuma in so yake ya fara, mu ba shi shawara kan yadda zai fara in Allah ya yarda.
Muna nan da consultancy services daban, amma kuma wannan kaga ba layi ne na kamfani ba, wannan sai mutum ya biya ɗan abun gwada.
Gaskiya.
Yawwa.
To ranka ya daɗe, wani jan hankali za a yi ga su, wani kira za a yi ga al'umma wajen shigowa irin wannan ɓangare na harkar kasuwancin ɓangaren kayan noma ko kuma ita kanta harkar
Ita kuma harka ta kasuwancin magani ita ce kawai dama take da sirri, saboda ba kowa ne yake shigar ta ba. Na farko dai abin da muke buƙata in mutum zai shiga harkar magani, na farko ya kasance yana da jari, yana da muhalli. Muhalli shine shago ko a kasuwa ko a gida. Sannan bayan wannan kuma, sannan akwai ɗan technical know-how, ma'ana akwai ɗan sanayya ta al'amarin yaya magani da yake tasarrufin magani. Kuma alhamdulillah, in ma mutum ba shi da shi, za mu iya masa bita. Domin na sani alhamdulillah ba alfahari ba, na horar da mutane da yawa wanda kuma sun hau kan layi yanzu, wasu ma sun fi ni. Kuma haka nake fata da. Ba na fata a ce wanda na koya a ce yana bayana, a'a, ka zo ka fi ni ma alhamdulillah, rayuwa ce dama, ni ma wanda ya koya min. So Allah da ba mu da damuwa, duk lokacin da mutum yake buƙata ƙofar mu buɗe take, ya zo mu zauna da shi, ya faɗa mana gurin da yake da abin da ya kamata, da abin da ya kamata mu tsara masa, mu tsara masa.
Masha Allah.
In dai zai bi, to da izinin Allah ba mu da damuwa da shi in Allah ya yarda.
To za mu so a ɗan ƙare masu kallo da sauraro jawabi na ita kanta number wayar da za a ƙara neman ku.
Ok, kamar na faɗa, na farko idan layi uku nake amfani da shi ko kuma layi uku muke amfani da shi. Layi biyu nawa, layi ɗaya na shi Ya'u Muhammad Nasir. Layuka na shine na MTN 08036354035, 36354035, MTN kenan. Layin Zain ko Airtel shine 080828247, 82, afuwan, 82478 3 44782.
Wannan su ne lambobin da za a
Lambobi na kenan, eh. Sai kuma na Ya'u Muhammad Nasir, 8 0 08037562113, 38, 080 ko 37562113, lambar Ya'u kenan.
To masha Allah.